أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watan Safar a wannan maraice na Laraba na da kwana 29, yana ban kwana da mu a hijira 1443, daidai da 6 ga watan 10 miladiya 2021. Darasinmu muna yin shi ne a Suwar min Hayati Tabi'in. Gabanin haka, abinda aka lura ya faru a cikin sallah yana ƙara karantar da mu muhimmancin zama a makaranta kullum, domin duk sadda irin haka ya faru sai kai ta mamakin kamar bai taɓa faruwa ba ko ba a ma taɓa samun shi ba a makaranta. Alhali bayan da liman ya zamanto ya fita na farko, wani ya zo ya mamade masa, a ka'ida zai gina ne daga inda wanda ya gabace shi ya tsaya. Wannan tsayawa ya karanta ayar sujuda, saboda haka fili take yana da zaɓi. In ya ga dama ya yi sujuda tilawa sannan ya dawo ya ci gaba da sallah, ko kuma ya yi ruku'u ya ɗora daga inda ya tsaya. To sai ya zamanto liman ya yi sujuda tilawa, ina ga bai yi kuskure ba. Bayan sujjada tilawa, malaman fikihu sun yi saɓani, shin wajen ɗagowa daga sujjadar tilawa zai ɗago da kabbara ne wanda zai sanar da mamu cewa ya gama sujjada shi ta tilawa yanzu ya ɗago? Abinda ke next, mustahabbi ne ya ƙara aya ɗaya ko biyu sannan sai ya ruku'u. In bai yi haka ba bai laifi ba, amma ya iya sujjadar tilawa sannan ya ɗago, sannan kuma ya ruku'u na asalin wanda shine dama gaban dukkan mamu masallata. Sannan kai da ke baya, wannan da ya zo a matsayin sabon liman, limamin ka ne 100%, duk abin da ya shi za ka yi. Saboda haka daga nan zai ɗora cewa subhanallah don ka hango shi yayin sujuda, kai ne ya kamata a ma subhanallah. Saboda shi daidai yake, kai ne kaga kamar kuskure. Kuma wannan abin zai baka mamaki, Mahir Mu'aikili a cikin limaman Makka Kaba ya taɓa karanta ayan suratul Sajada na sujuda. Ina tare, ina naje aikin haji, sujudan nan da ya da dama sun dinga faɗin subhanallah, ma'ana kamar su sun hango rafkannuwa. Wasu kuma suka yi tsaye, wasu kuma suka yi ruku'u, wasu kuma suka dinga subhanallah. Wannan fa a Ka'aba nake faɗi, shakurkundum gaba ɗaya inda ba za ka ce kana sa ran haka ba. Shi yasa da dama daga cikin fuqaha'u suke karhanta ayoyin sujuda ga al'ummar da ba su riga suka zamanto sun san me ke faruwa ba. Hasali ma na san wata sakula da take yawo a masallacin nan cewa kaka karanta ayar sujjada saboda kada ka sa jama'a cikin rudu irin haka. To amma ba kuskure ba ne ba, ƙur'ani ne. Kuma duk abin da ba mu riga mun ɗabbaƙa ba a rayuwarmu ba za mu riƙe shi ba. Saboda haka abin da liman ya farko da ya je ya yi sujuda ta tilawa, liman na biyu kenan, shi ne mamadin liman na farko. Kuma liman na farko dama ka'ida duk lokacin da aka ce liman ya fita, baka cewa zo sai kai ma jama'a bayanin me yasa ka fita. A ka'ida wannan daidai kenan. Sannan bayan kammala wannan sujada ta tilawa, ɗagowa, sannan sai ruku'u.
Wanda kowa ya gani ya ji kabbara, kuma aka ci gaba da sallah daga nan. To wancan kai koman ina ga shi ne ya jawo mana ba'adiyya daga ƙarshe, wa illa in har yadda na ambata haka ya faru, ko ba'adiyyan ma babu. Normal muka yi sallah lafiya lau, kuma haka shine ya kamata duk sadda ya faru ya zamanto sallah ta tsira, ta kuɓuta, ba ta samu wata matsala ba daga ɓangaren abin da ya shafi hanyar da aka bi aka kammala ta. Allah ya datar da mu ya karɓa mana. Na muna cikin ƙissar Shuraih Alqadi, wadda ta fara daga shafi na 117, amma mun kwana na 120. Mun ji cewa Shuraih Alqadi da farko ba alƙali ba ne, amma daga baya ya zama alƙali ta sababin abin da ya faru da Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattabi, wanda ya kasance ya sayi doki daga wani balaraben ƙauye. Bayan ya yi nisa, ciniki ya fada, ya tafi da doki, sai ya ga yana da illa. Wannan ya sanya ya dawo da shi. Shi kuma wannan balaraben ƙauye ya ce, "Ni lafiya lau na saida maka." Wannan ya sa suka tafi shari'a gaban Shuraih a matsayin shi na wani malami da aka sanya shahara da warware irin wannan takaddama in ta faru. Don haka nan ya yi hukunci da cewa ko dai Umar ɗan Khattabi ya maida doki kamar yadda ya saye shi, ko kuma ya riƙe shi a yadda ya same shi, babu damar tada ciniki. Wannan kalami ya ƙayatar da Umar, ƙarshe ya naɗa shi alƙali. Mun tuna wannan? To nan ne inda muka kwana. Aka ce Shuraihi ya ci gaba da shahara, kuma ya yi ma fagen alƙalanci wasu kyawawan misalai wanda alƙalai har gobe suke amfanuwa da irin hanyar da ya bi wajen yanke hukunci. Littattafai da dama na tarihi sun hakaito irin hukunce-hukuncen da aka aiwatar a cikin kotu ko kuma can ba ta shi wannan bawan Allah Alƙadi Shuraih. In kuka kalli shafi na 120, ya kawo wani faifai daga fayafayen irin alƙalancin da shi Shuraihi ya gabatar. Wannan karan kuma kamar yadda aka ce a zamanin Sayyidina Aliyu ne. Kun san ya yi alƙalanci zamanin Sayyidina Umar, ya yi alƙalanci zamanin Sayyidina Uthman, kuma har aka kai zamanin Sayyidina Ali still yana alƙalanci. To bayan ma Sayyidina Aliyu har zamanin daular Umayya farko-farko still dai alƙali ne. Shine ya ce min zalika, yana daga fayafayen da aka hakaito na ƙissar kotun wannan alƙali. Zalika anna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu iftaqada dir'an lahu, cewa Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana da mayafi wanda al'adar Larabawa ne amfani da mayafi a matsayin wani abu da suka shahara da shi. Kanat athira indahu ghaliyatan alai, ya kasance wannan mayafi na Sayyidina Aliyu ya kasance mai tsada kuma wanda yake matuƙar sha'awa. A kayanka za ka ga akwai wani wanda kake sha'awar shi, to wannan yana daga ciki. Thumma ma labisa an wajadaha fi yadi rajulin min ahli dhimma, ya taho da shi ya faɗi, da ya koma ya bi sawu sai ya sami mayafin a hannun wani mutum da ba musulmi ba, cikin abokan zama da ba addinin musulunci suke a ciki ba, su ne ahalin zimma, ma'ana abokan zama na amana, ko a ce kafiran amana. Lokacin da ya same shi a hannunsa, ya bi fi suƙil Kufa, ya same shi ne a matsayin ya sa shi cikin kayan saidawa a cikin kasuwar Kufa.
Taba mun san Sayyidina Aliyu lokacin da ya amshi khilafanci ya samu hayaniyar da ta yawa wadda ta sa daga kanshi ya ga ba zai iya zamnawa Madina ya ci gaba da a gabatar da khilafancin shi ba, alhali yanzu hayaniyan jagoranci ta fi yawa a Kufa. Wannan ya sanya ya bar Madina ya koma Kufa a matsayin can ne fada ta milki. To lokacin da ya wannan al'amari ya faru, zaman duk ya koma ana yin shi ne a Kufa. Falamma ra'aha arafaha, lokacin da Sayyidina Aliyu ya ga kayansa sai ya gane cewa wannan nauni, saboda wasu alamomi da ya sani a jiki. Waƙala a wannan lokacin dalilin haka ne ya ce hadhihi dir'i, wannan nauni mayafina ne, saqatat an jamalin li fi lailati kaza, ya faɗo ne daga kan raƙumina a dare kaza wanda na fita da shi alhali yana a jikin raƙumin. Wa fi makani kaza, kuma a wuri kaza ma ne ya faɗi. Faƙalar dhimmiyu, sai shi wannan kafirin amana sai ya ce bal hiya dir'i wa fi yadi ya amiral mu'minin. Ya ce ba haka ba ne amiral mu'minina, wannan mayafina ne kuma gashi a hannuna, kowa ya gani a hannun wa ya gan shi, a hannuna, saboda haka ne mai shi ba kai ba, inda naka ne a gan shi a hannunka mana. Kun ji bayanin shi da hujjar shi, naune nawa ne kuma gashi a hannuna. Faƙala Ali innama hiya dir'i lam abi'aha min ahadin. Yace kai kakka ja da yawa, nawa ne kuma ban sai da shi ba ga kowa. Walam ahabaha li ahadin, kuma ban yi kyautarsa ba bare in rasa shi. Hatta tasiru ilaika, bare har ka ce kyauta ce na yi wani kuma ya baka kai ma har ka mallaka. Ni na tabbatar da naune kuma babu wani hanyar da na rabu da shi. Kun ga lissafin nan da Sayyidina Aliyu ya yi shine hanyoyin da za ka iya mallaka abun wani, shine saye ko kuma ya baka ko kuma gado kamar yadda aka iya sani. Ya ce to babu ko ɗaya. Faƙalar zimmiyu baini wa bainaka qadil muslimin. Shi wannan zimmi sai ya ce in har husumar ta yi tsanani to kamata ya a ce tsakanina da kai ya zamanto alƙali da ke jagorancin alƙalancin musulmi ya zan shi ne ya shiga a tsakaninmu, ma'ana shi ne wanda zai warware wannan takaddama. Taban tunda muna tarihin alƙali ne, duk abin da za a kawo na faifai game da al'amarinsa dole ne za a kawo cases da suka gitta gaban shi a can ba da hikimar da ya sanya wajen zartar da ƙoƙarin warware wannan matsala da take gudana, tare da kasancewar abin da ya kamata mu ƙara gani ƙanƙan da kai na magabatanmu, ba girman kai ne da su ba. Yanzu kai a ce mutum irin Sayyidina Aliyu wai ya ja da wani wanda ba kowa ba, bayan ma talakan talau ne ba ma musulmi ba. Inda a ce musulunci addini ne na hin ƙarfi, na nuna ƙwanji, ya wannan zai yi da Sayyidina Aliyu? A lokacin kuma Sayyidina Aliyu shine amirul mu'minin. In an ce amirul mu'minina ya fi ƙarfin gwamna, matsayi ne babba. Ko shugaban ƙasar za a ce ƙasashe nawa ke ƙarƙashinsa, ba ƙasa ɗaya ko biyu ba. Amma shi ne yake samun zammi na ja da shi, kuma ja irin wanda yake na har mu tafi mu durƙusa gaban alƙali ya mana hukunci, kuma bai ce dan me ba, ya sallama. Don haka duk masu cewa wai musulunci ya tursasa ma wasu ne sun shigo da ƙarfin tuwo da ƙarfin takobi, bai fahimci yadda musuluncin ya kasance ba. La ikraha fid dini, babu tilas a addini. Ina fata sai mu fahimci wannan a wannan gaba. Faƙala Ali ansafta fahalumma ilaihi. Sai na Aliyu ya ce in ka haka ne ka yi adalci, saboda haka mu kama hanya mu tafi zuwa ga wannan alƙali da kai ka zaɓa.
Thumma innahuma dhahaba ila Shuraihin alqadi. Anan yake nuna maka ya halatta wanda ba musulmi ba in ya zaɓi alƙalancin kotun musulunci a je a masa, babu wata matsala, kada a ce shi ba mai sallah ba ne, matuƙar ya zaɓi haka. Kuma ko da ya tsakaninsu ne, bare kuma a ce ta haɗa tsakanin shi da musulmi. Sannan kuma asali mai da'awan kaza na shi ne, a nan za ta fito fili, da kuma mai neman bada cewa ba haka ba ne ba, shi ma da za mu ji. Wannan ya sanya innahuma dhahaba ila Shuraihin alqadi, su biyun nan sun kama hanya zuwa kotun Shuraih. Falamma sara indahu fi majlisil qada, yayin da suka isa zuwa ga Shuraih, suka isa kotu, shine camba majalisin alƙalanci, shine majalisil qada. Sun isa a wannan lokaci, qala Shuraih li Ali radiyallahu anhu: ma taqulu ya amiral mu'minin? Shuraih sai ya nemi amiral mu'minina ya mai da yadda abun ya faru. Me yasa ya nemi ya magana? Saboda shine mudda'i, shine wanda yake zargin an ɗauki kayansa ko ya kama kayansa a hannun wani. Saboda haka aka ce asali a ji daga gare shi shakawa ko kuma ƙorafinsa. Faƙala: laqad wajadtu dir'i hadhihi ma'a hadha rajul. Yace na samu kayana a hannun wannan mutum. Saqatat minni fi lailati kaza wa fi makani kaza, wa hiya lam tasil ilayhi la bai'in wala hiba. Yace kayana sun faɗi a ranan kaza, a cikin daren kaza, a wuri kaza, kuma na gan shi hannun wannan, na kuma tabbatar ba sayayye ba kuma ba kyauta na bashi ba, don haka nake neman abi mana haƙƙina. Faƙala Shuraih lidhimmi: wa ma taqulu anta ayyuhar rajul? Sai alƙali Shuraih ya waiwayi shi wannan bawan Allah ya ce, kai kuma menene za ka iya faɗa game da wannan ƙorafi da ake yi a kanka? Faƙala: addir'u dir'i wa hiya fi yadi. Ya sake nanata kalaminsa ba canji, ya ce kayana ne gashi kuma a hannuna, ya alƙali, na wani kuma gashi a hannuna. Saboda haka in ana neman ma wanne wace shaida ake nema, babbar shaida shine kayana ne kuma gashi a hannuna, da ba nau ba ne ba za a gan shi a hannuna ba. Wala attahimu amiral mu'minina bil kadhib, yace kuma kada a kaddara na ƙaryata amiral mu'minina bisa abin da ya faɗa, amma ni dai kayana ne kuma gashi tare da ni a hannuna. Faltafata Shuraihun ila Ali wa qal, sai Shuraih ya waiwayi Ali a matsayin shi na amiral mu'minina, amma yanzu Ali ne, yace la raiba indi fi annaka sadiqun. Yace ni kan bana shakka ya amiral mu'minina cewa ba za ka yi ƙarya ba, kana da gaskiya fi ma taquluhu ya amiral mu'minin, a cikin abin da kake tuhumar wannan a kansa. Wa anna dir'a dir'uk, cewa wannan dir'i naka ne. Nukan ce mayafi, asalin dir'i shine abin da ake amfani da shi wajen samun kariya. Asali ana yin shi ne da waya ko kuma ka ce silke, shi suke ce madir. Saboda haka ya ce na wane kuma ba naka ne kuma ba ma shakka, walakin labudda laka min shahidaini yashhadani ala sihhati madda'aita. Yace sai dai amiral mu'minina, wannan karan gaskiyarka kadai ba za ta kuɓutar da kai ba, sai ka kawo shaidu biyu da za su shaida abin da kake tuhuma a kai. Kun san wannan ƙa'ida ce, albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, cewa wanda yake tuhuma to shine zai kawo shaidu, shi kuma wanda ake tuhuma shine zai yi rantsuwa.
Kafin alkali ya zartar da hukunci. Duk sadda kake riya kaza naka ne, to kawo shaida. Na'am. Faƙala Ali na'am. Ali sai ya ce oke, to maulaya Kambar wa waladi Alhassan ya shahadani li. Ya ce ina da bawa, ina kuma da ɗana Hassan, su biyun nan shaidu ne a kaina ga wanda za a game da wannan tuhuma da nake.